Shekara 8 da ta gabata ta zo ta Umar Abdullahi Ganduje, su kuma sai suka ga cewar maganar ilimi ba abin da ya kamata su mai da hankali a kai ba ne, sai ma aka koma yin wasa da hankalin mutane. Aka ce ilimi kyauta dole, wanda harkar ilimi kyauta dole nan gabaki ɗayanta harka ce ta cin amana, harka ce ta ci da ceto. A yi amfani da kalmar tallafin ilimi a kwashi kuɗin al'umma, a tafi wasu guraren ma a nemo tallafi duka a can da naira a mai da su daloli a zuba a cikin aljihu. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kamar yadda mai gabatarwa ta nemi ɗan takaitaccen bayani, babu shakka wannan hukuma ta Kano State Scholarship hukuma ce mai ɗimbin tarihi wanda aka kafa ta shekaru da yawa tun shekara ta 1968, kuma aikinta a bayyane yake. Aikace-aikacen wannan hukuma abubuwa ne wanda suka shafi bawa ɗalibai tallafi domin su ƙaro karatu kuma su inganta karatunsu, su inganta rayuwarsu da ta al'umma baki ɗaya, musamman ilimi mai zurfi kenan, daga gaba da sakandare, digirin farko, na biyu har zuwa na uku, ko NCE ko diploma. To wannan aikace-aikace, ba shakka mun zo lokacin da mai girma gwamna ya bani wannan dama na in zama shugaban jagoranci wannan hukuma, na tarar da hukumar tarihin dai ba mai daɗi ba ne a shekara 8 da ta gabata. Wasu abubuwan babu shakka ba ma fatan Allah ya sake maimaita mana irin waɗannan yanayi. Amma in kuma an tafi can ƙasa baya, akwai gaɓoɓi da ake da tarihi masu daɗi, masu ban sha'awa. Ita wannan hukuma ta ba da tallafin ilimi mai zurfi, aikinta yana da nasaba ne da wato gwamnatin da aka samu a wannan lokaci. Da aka yi sa'a aka samu gwamna mai kishin al'ummarsa wanda yake son cigaban al'ummarsa, to za ka ga ya ɗauki wannan hukuma da muhimmanci. Domin shi ilimi shine ƙashin bayan cigaban kowace al'umma a duniya. Idan kuma aka samu akasi haka, wato aka samu gwamna wanda ya fi karkatuwa ga kishin kansa da iyalinsa, to za ka ga ya wasarere da hukumar ba da tallafin ilimi, domin wannan ba zai dame shi ba ko 'ya'yan talakawan Kano su yi karatu ko kar su yi, shi inda 'ya'yansa sun yi to shi kenan. To gaskiya fi sabilillahi a taƙaice wannan shine abin da ya faru shekara 4 baya ko kuma 4 da wata 4 a can baya, lokacin Malam Rabi'u Musa Kwankwaso, al'ummar jihar Kano sun kwashi tagomashi ƙwarai daga wannan al'umma cikin gida da waje. Da aka samu akasi kuma gwamnatin shekara 8 da ta gabata ta zo ta Umar Abdullahi Ganduje, su kuma sai suka ga cewar maganar ilimi ba abin da ya kamata su mai da hankali a kai ba ne, sai ma aka koma yin wasa da hankalin mutane. Aka ce ilimi kyauta dole, wanda harkar ilimi kyauta dole nan gabaki ɗayanta harka ce ta cin amana, harka ce ta ci da ceto. A yi amfani da kalmar tallafin ilimi a kwashi kuɗin al'umma, a tafi wasu guraren ma a nemo tallafi duka a can da naira a mai da su daloli a zuba a cikin aljihu. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske.
Amma wannan zargi da kake na cewar ana amfani da zancen bayar da ilimi ana kwasar a dukiyar al'umma, su wa kuke zargi da aikata wannan?
To mu dai gaskiya a ɓangaren scholarship ba zargi ba ne. Mu muna da tabbaci an yi amfani da wannan dama ta gwamnati kuma an ci amana al'umma.
Me aka yi a wurin?
Kuma kai tsaye ba tare da wani gegebe ba, za mu iya cewa gwamnan jihar Kano da ya gabata, Abdullahi Umar Ganduje, shi ne yake da alhakin yin wannan almundahana, tunda shi ne gwamna, shi ya naɗa waɗanda suka shugabanci wannan hukuma ko kuma duk waɗanda ya sa cikin wannan lamari. Misali, in baka ƙaramin takadiri, A ci da ceton da suka yi na cewa za su ba ɗalibai scholarship, sun gayyaci ɗalibai su zo su gabatar da kansu, sun sai musu da scratch card, an tattara kuɗin scratch card ɗin nan, an tantance ɗalibai, an yi duk abin da ya kamata. Amma sai ya zamanto ga approval, ga transaction ya nuna duk kuɗaɗen nan na ɗaliban nan an fitar da shi. Amma kuma ɗaliban nan har yau ɗin nan har magajin gobe mu suna zo mana scholarship domin bibiyar wancan kuɗi na sunansu ya fito, sun yi interview, an tantance su, ga sunan sun gani, ga kuɗin nan labari ya tabbata cewar an biya, kuma yanzu an ƙi ba su kuɗin su, ba su ba su kuɗin su ba, sun tafi. Kaga kenan wannan shine kai tsaye kamar yadda nake gaya maka, ci da ceto. An yi amfani da za a tallafa wa ɗalibai kuma an kwashi kuɗin al'umma. Wannan babu shakka zalunci ne. Amma Allah cikin ikonsa yanzu Allah ya kawo mana gwamna mai jin ƙan talakawa, mai kishi. Ba na san kai ma ka ji kuma ka gani, sati kamar 2 da ya gabata mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti na bincike ko kuma na gabatar da ƙorafe-ƙorafe ga wato 'yan jihar Kano wanda duk ake yake zaton an zalunce shi ko an ha'ince shi a gwamnatin ta gabata. Don Allah da nan ba da ɗaya ba muna nan muna aiki, idan mun kammala kuma shawara ta haɗu a haka za mu gabatar da ƙorafinmu a wannan kwamiti domin ɗaliban jihar Kano su san inda kuɗinsu suka maƙale. Kuma in Allah ya taimake mu wannan kwamiti ya yi aikin da ya kamata, ya adalci, a an so kuɗaɗen ɗaliban nan a dawo da su domin a bawa ɗalibai kuɗinsu tunda haƙƙinsu ne.
Su waɗannan Su wannan kuɗaɗe da kuke zargin an wawashe su na ɗalibai sun kai adadin kamar nawa?
Kuɗaɗen nan biliyoyi ne.
Biliyoyi.
Biliyoyi ne, tunda magana ake ta sun raba ɗaliban ne kashi 5, sun yi amfani da masarautu na gargajiya, wato 5 emirate da muke da su guda 5: Rano ko Gaya, Bichi, Kano da Ƙaraye. To ko ina za ga can miliyan 500, miliyan 400, miliyan gashi nan. To in ka haɗa kuɗi, a ba wanda aka ba, an ba wasu dai 'yan lele, an yi sample, ka gane?
Kuma ba wanda aka ba.
Kamar a zo ne zan za a ba mutum 1,000, aka fara ba mutum 100, 150, 200, haya haya kawai shi kenan. Za a dawo gobe a ci gaba ko jibi, zancen kenan har yanzu ga su nan. Ga su kuma ɗalibai ba su da inda za su je in ba scholarship ba. Tunda ta nan inda aka hau ta nan aka sauka. To tunda kuɗaɗen nan akwai cikakkun bayanai na gashi an fitar da su, ko kuma ba aljanu aka ba ba, mutane aka ba. To ya kamata a nemo mutanen nan su faɗi wannan kuɗi da kuka ansa bisa dalili kaza za ku ba ɗalibai kaza da kaza da kaza. To wasu daga cikinsu su wane da wane gashi sun zo da ƙorafi ba ku ba su ba. Ina kuɗin su ya aka haihu a rariya.
Amma wani zai ce ba jakar tsaba kuke nema ku ɗaura gwamnatin da ta gabata ba, duba da waɗannan su kun kasa har yanzu ma ku fito da hanyoyin da za ku taimaka musu gurin bayar da tallafin karatu.
Me magana jakar tsaba? Wannan shine amana, shine gwamnati. Wasu sun ci amana, mu kuma mun zo bisa amana. In Allah ya yarda za mu riƙe amana, kuma sunan gwamnatinmu gwamnatin Kwankwasiyya amana. Wannan shine gaskiyar magana. Ba abin da ya shafi wancan kuma aiki na ba scholarship, tuni aiki ya yi nisa, an ba da scholarship kala-kala, an ma bayar da abin da ya ninninka wannan irin wannan scholarship ɗin, wato general scholarship, bursary scholarship. Kuma shi ɗin aiki yana nan tafe, in Allah ya so ya yarda za kuma a ga bambanci kamar yadda aka gani a baya gwamnatin Kwankwasiyya da ta yi, yadda ake tsari duk wanda ya cancanta kana gidanka ko kana makaranta ko ɗalibi ko ɗaliba, in dai duk ka bi ƙa'idoji za ka ga ƙararrawa wata rana, watan wata rana za ka ƙararrawa a cikin asusun ka na bankin Allah ya so ya yarda. To wannan tsari yana nan tafe nan ba da daɗewa ba.
Don haka hukumar bayar da tallafin karatu tana daga cikin hukumomin da suke zargin gwamnatin da ta gabata ta yi wa al'ummar jihar Kano ba daidai ba kenan da dukiyoyinsu.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai kuwa, kuma za mu yi aiki in Allah ya yarda mu ga mun ƙwato musu haƙƙinsu insha Allah.
Ma iya kawai ambatawa ne ko kuma akwai mataki na shari'a da ku a karan kanku kuma za ku ɗauka?
Shi ne aka ce maka gwamnatin jihar Kano ta kafa ta yanzu.
Wai banda nata ita na ɓangaren gwamnati, kuma a karan kanku akwai wani mataki da za ku ɗauka?
Wannan layin shine za mu fara bi.
In Allah ya taimaka aka samu abin da ake so a cikin wannan ɓangare, ba shikenan ba? Amma ban ci nanin ba, ya nanin za ta ci ni, in ji Malam Bahaushe. Mu ba mu ci kuɗi ba. Wasu sun ci kuɗin ɗalibai, kuma gaskiya ne, mu ma mun tabbatar sun ci kuɗin nan, ba zargi ba ne. To kuma mu kuma amma yanzu gurin mu ɗalibai suke zuwa neman wancan kuɗaɗe nasu. Don haka abin da ya kamata mu yi bisa amana shine mu bibiya aka yi wancan aiki, ko ya aka yi aiki, ina kuɗaɗen yara suka maƙale, ko mamaki kuɗaɗen nan suna nan canza su aka yi, aka mai da su dala aka ajiye, suna nan. Haka yanzu daman dala ma ta tashi, aka ɗauko su aka canza, wataƙila yaro da ya kamata ko ɗalibin da ta kamata samu 30,000, saboda tashin dala na wataƙila ga ta samu 50,000. Mu ba za mu rage musu ba, za mu biya su ne daidai da farashin da aka samu.
Yanzu menene saƙonka a ƙarshe da ɗaliban jihar Kano?
To ina so in yi amfani da wannan dama in isar da godiya. Ɗalibai na jihar Kano kullum suna ta kawo mana takardu, suna zuwa da kansu na godiya ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan kafa tana ɗaya daga cikin kafofin da ya kamata mu yi amfani da su don isar da wannan godiya, domin su ma ɗaliban nan su ce mun isar da godiyarsu, kama daga kan ɗaliban da suka rabauta da scholarship na waje, na ƙasashen waje, wanda suna can suna karatun su, kama daga kan ɗaliban law school da kuma dubbannan ɗalibai waɗanda suka rabauta da scholarship na biyan rabin kuɗin makaranta, wato ɗaliban a Yusuf Maitama Sule University da ke nan Kano, Jami'ar Yusuf Bello Yusuf Maitama Sule, da kuma Jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil, da Jami'ar Ilimi da ke Kumbotso, da Kano Polytechnic gaba ɗaya, da sauran manyan makarantu. Akwai kuma ɗalibai da suke karatu na law wanda su ma mai girma gwamna ya ba su, ya biya musu kuɗaɗensu na tafiya makarantar law 526,600, tunda an biya wa kusan mutum 180. Su ma sun kawo takarda sun ce mu isar da godiyarsu ga mai girma gwamna. Akwai ɗalibai na Jami'ar Bayero University da aka biya su kimanin 7,000, su ma sun kawo ziyara, sun kawo takarda, suna godiya ga mai girma gwamna a madadinsu yana da iyayensu gabaki ɗaya da al'ummar jihar Kano. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamna da sauran ɗimbin rukunoni na ɗalibai da suka ci moriyar wannan. Akwai ɗalibai na bilingual wanda suke karatu a Nijar da su kamar da sauransu, na ce karatun harshen Faransanci, su ma kuɗaɗensu kala-kala an sahale, to su ma suna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan wannan gwamnati Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya sa a gama lafiya, dukkanin fitintun da ke ciki Allah ya kare mana su, maƙiya Allah ya shirye su idan masu shiryawa ne, idan kuma ba masu shirya ba ne Allah ka fi mu sanin da za ka yi mana da su kamar yadda ka yi mana maganin su a baya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.